Assalamu alaikum. Wato ɗazun nan ƙasar Iran ta kai hare-hare a wato arewacin Isra'il, a inda ta kai hare-hare a wasu yankuna na arewacin Isra'il, a inda ta yi bayani, IRGC ta fito ta yi bayani dalilin kai wannan hare-hare, a inda ta ce dama ta gargaɗi ƙasar Isra'il da ƙasar Amurka na cewa Isra'il ta daina kai wa wato Lebanon hare-hare. A kuma ta ƙasar Isra'il ta zafafa kai hare-hare a wato kudancin Lebanon, a inda ita Iran ta ce idan ana so a ci gaba da tattauna sulhu da kuma wato yarjejeniya na wato tsagaita wuta, a ita Isra'il ta daina kai wannan hare-hare, inda wato Isra'il ta ci gaba da wannan hare-hare, a inda ita Iran din ta kai hare-hare ɗazun a ƙasar Iran a Isra'il, a inda wato ita kuma Isra'il, wato ministan tsaro wato Israel Katz ya fito ya yi jawabi, a inda ya ce Iran ta kai masa hari a wurare, sun kakkaɓa wasu, wasu sun shiga, to a su ma za su mai da martani. To wannan wato yaƙi yana so ya dawo baya, a yaƙi yana so ya dawo sabo, a wato duk da a cikin tsagaita wuta ake dama aka samu haka, wanda ke mun ga ya faru tsakanin ita Iran ɗin da Amurka, wanda sun kai wa juna hare-hare a cikin sati ɗaya, sun kai wa juna hare-hare sau uku, ba da wanda ya faru daga baya, wanda ke duk dai a cikin tsagaita wutan kenan, amma ana kai hare-hare. Mun gani a yaƙin kwana 12 bayan tsagaita wuta still sun kai wa juna hare-hare. To ita ma Iran, Isra'il za ta nemi ta rama, sai dai ita Iran za ta jira ta ga wani irin ramawa ita Isra'il za ta yi. Idan ta rama fiye da kima, ita Iran dama ta riga ta yi bayani, ta ce idan wato Isra'il ta kai hare-hare wato inda bai kamata ba, za ta mai da mummunan martani ita ma. Wato haka yake, a kowanne zai geji wato wani irin ita Isra'il za ta duba ta ga wani irin barna aka yi mata, wannan harin da aka kai a yau za ta mai da martani. Ita kuma Iran za ta duba ta ga martanin da Isra'il ta mayar a ya yake, sannan shi kuma zai determining martanin da za ta kuma maiwa. So idan aka ci gaba da wannan mai da martani, yaƙi na iya dawowa sabo. Amma kuma wato dama shi yarjejeniyar tsagaitawa, idan an same shi, akan samu irin wannan kai yarjejeniya inda duk bangarori za su yi kai ma juna hare-hare, amma kuma ana iya zuwa kuma a samu tsagaita wuta. To wannan abu dai mun riga mun sani, wanda ke kwanan nan wato ana ta tattaunawa dai, a inda ita ƙasar Amurka ta dace cewa sai ita ƙasar Iran ta ba da dama an shigo, a inda ita hukumar makamashi na duniya IAEA, inda wato ta asassala wasu maganganu wanda ya tanzara Amurka, a inda shi Rafael Mario Grossi, shugaban IAEA, ya fi cefa su sun losing touch da ƙasar Iran, ba su san wani hali uranium ɗin Iran yake ciki ba, saboda haka suna sanar da duniya da sauransu. A inda Isra'il, inda Iran ta fito ta ce shi Rafael Mario Grossi bai kamata wannan kalamai ba, yana tunzura Amurka don ta kawo wa ita Iran attack da sauransu, bai kamata ba, ya kamata ya zama neutral a matsayinsa na shugaban makamashi na duniya. Wanda yake wannan zai ansa tambayoyi wanda aka riga aka ce Iran ta ce za ta harba makamin nukiliya. Iran bata ce za ta harba makamin nukiliya ba, kuma Iran bata ce tana da nukiliya ba. Ita dama a fatawarta na nukiliya ɗinta na peaceful ne, wato na lantarki da sauransu. Sun ce suna bin wannan fatawa na shi marigayi wato Ayatollah Ali Hussein Khamenei, shi ma wanda shi ma akwai marigayi Ayatollah Ruhullah Khomeini, duk akwai fatawa da suka yi akan nukiliya wanda suka haramta makamin nukiliya, kuma sun ce akan haka za su asasa tafiyarsu. Duk da IRGC ita tana son a girgiri wannan makamin nukiliya, amma wannan shugabanni biyu sun haramta, kuma za su bi wannan wato a umarnin nasu. To wannan abu da ya faru kenan, wanda yake a wato kallo ya ƙara komawa sama, a inda Iran ɗin ta kai hari cikin ƙasar Isra'il a yau ɗin nan, ita kuma Isra'il za ce za ta mai da martani. To wato magana dai kuma ya dawo baya kenan, wanda yake abin da ake gudu, wanda ke dama a wancan an yi barna, to dole kuma a wannan karan Allah kaɗai san kuma abin da zai faru in dai ba a daƙile wannan abu ba. To a ƙasar Pakistan ta bakin ƙoƙarinta, tana cikin ƙoƙarinta. A yau ɗin ma ministan cikin gida na Pakistan ya tafi ƙasar Iran, a inda akwai sauran ƙasashe dai ana ta bakin ƙoƙari. To amma kuma wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, matsala akan uranium ne, akan nukiliya ne.
Inda ita Iran ta nace ita sai dai a ƙasar ta za a yi wannan abu, ita kuma Amurka ta ce lallai za ta in a ƙasar ta za ta shigo da ita za a yi. Kar ku manta, a target ɗin su ne Fordo, Isfahan, wanda wajen da Amurka ta kai bunker buster, wanda bai samu ya ruguza wannan uranium ɗin ba, amma ya nutsar da su. Su ake cewa nuclear dust, wanda shi a bayanan sirri ya nuna cewa ya nutsar da su ne, bai ruguza su, wanda Amurka take son ta ruguza su yanzu. Ita kuma Iran ta ba da ka'idoji na cewa sai dai ita za ta rage kaifin waɗannan uranium ɗin, ita kuma Amurka ta ce a sai dai a kwasa a kai wannan. To wannan abu da yake faruwa kenan a yau ɗin nan, wato za mu sai mu jira mu ga ita kuma wani irin martani ƙasar Isra'ila za ta mayar. Allah ya kiyaye.
Da muna sa ran cewa idan gari ya waye, Jamhuriyar Musulunci za ta tsagaita faɗa sai dare yayi, amma mun ga abin ya ci tura, inda a sanyin safiyar nan Jamhuriyar Musulunci tana amfani da missile ɗinta tana kai manya-manyan hare-hare a gurare daban-daban na ƙasar mamaya. Hakan ya biyo baya ne akan yunkuri da ƙasar mamaya ta yi na mai da martanin hare-haren da aka yi mata, duk da ba a samu nasara ba. Daman Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar mata da cewa idan ta yi yunkurin mai da martani, to za ta yi amfani da sabbin makamanta na lalata ƙasar mamaya gabaki ɗaya. Abin bai tsaya ga kai hare-hare zuwa ƙasar, abin bai tsaya daga ƙasar isa ga ƙasar Jamhuriyar Musulunci kaɗai na sanyin safiyar na kai manya-manyan hare-hare ba. A labaran da yake zuwa mana, dakarun Yemen, wato dakarun Fusin na ƙasar Yemen, su ma suna nan sun fara kai manya-manyan hare-hare ga ƙasar mamayan kenan. Idan muka tsaya muka duba, martanin ƙasar mamaya ya jawo yanzu shigar dakarun Huti na ƙasar Yemen, su ma a sanyin safiyar nan sun fara kai manya-manyan hare-hare ga Tel Aviv, ga manya-manyan garuruwan ƙasar mamaya. Wato jama'a, wannan ƙasar da ta gagaru kowa, wanda duk duniya ba wanda isa ya hana ta kuma ba wanda isa ya dakatar da ita, ita cewa ƙasar mamaya. To fa a yanzu ta shiga hannun Jamhuriyar Musulunci da kuma dakarun Musulunci na ƙasar Yemen kenan. Wato a yanzu dai haka, bayan hare-haren da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take kaiwa a sanyin safiyar nan, wanda ba a saba ganin tana kai hare-hare da sanyin safiya ba sai dare yayi, amma gashi a yanzu ta ci gaba da kaiwa, kuma ga dakarun Yemen su ma a sanyin safiyar nan suna ci gaba da kaiwa. Duk da fa dakarun mai nasara na ƙasar Lebanon su ma ba su tsaya ba, kai hare-haren suke yi a daidai lokacin da suka yi yunkurin yi mata rubdugu da kuma gargaɗin cewa ɗaukan fansan da ta yi yunkuri ne shi ya jawo mata. A gefe guda kuma ƙasar Amerika da munafukan ƙasashen Larabawa sun koma gefe sun yi shiru, suna zuba sarautar Allah ido. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, haɗa da su a gama da su.
Har yanzu dai Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ci gaba da kai manya-manyan hare-hare ga ƙasar mamaya ta kowane ɓangare, wanda a cikin hare-haren da ta kai, bayan hare-haren da ta kai ga kudancin Lebanon da kuma arewacin Gaza, inda Falastinawa, inda ƙasar mamaya ta mamaye, bayan kai wannan hare-haren, hare-hare bai tsaya a wannan yankunan kaɗai ba, ya shiga har cikin babban birnin Tel Aviv. Amma kun san me ban mamaki? Har yanzu babu wani martani daga ƙasar mamaya da ta yi wajen ƙoƙarin mai da martanin hare-haren da ake kai mata. Sannan kuma babu wasu ƙasashe, wato babu wani taimako da ƙasar Amerika ta kaiwa ƙasar mamaya wajen kare wannan hare-haren ko kuma mai da martani. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta gama tsara dukkan yadda za ta yi ta karɓi duk wani hare-hare da za a kawo mata, amma har yanzu babu wasu ƙasashe wanda da aka yi amfani da su wajen kaiwa Iran hari, babu wannan harin ko ɗaya. Duk da ƙasar Amerika ta riga ta roƙi Jamhuriyar Musulunci akan ta dakata, kuma ta ja wa Netanyahu kunne akan kar ya sake mai da martani. To har yanzu dai ita Jamhuriyar Musuluncin bata huce ba, tana ci gaba da kai hare-hare, kuma hare-haren yana samun nasara fiye da yadda ake tunani. Saboda haka me kuke tunanin zai iya faruwa zuwa anjima? Kuma ba a tsaya ba, ana nan ana yi. Jamhuriyar Musulunci dai mun gaya muku cewa ba akan komai ta kai wannan hare-haren ba, saboda irin gargaɗi da ta yi wa ƙasar mamaya cewa kar ta sake ta kai hari cikin Beirut, wato babban birnin Lebanon, da kuma wasu yankuna, inda ƙasar mamaya ta yi kunnen shegu ta kai wannan hare-haren a ɗazu-ɗazun nan. To a yanzu dai Jamhuriyar Musulunci tana kai hare-hare, kuma ta ce nan gaba kaɗan Gaza ma za ta iya ɗauka mata irin wannan hukuncin. Idan ƙasar mamaya ta sake ta kai hari Gaza, za ta iya ɗaukan wannan hukuncin. To yanzu ina ƙasashen da suke taimakawa ƙasar mamaya, musamman ƙasar Amerika da kuma ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa, wanda suna kallo ana dugurguda yankinsu da danginsu da ƴan uwansu musulmai, amma ba za su yi taimako ba sai lokacin da za a kawo ƙasar mamaya hari, sannan za su yi taimako. Sun ja baki sun yi shiru. Shi yasa muke gaya muku cewa da a ce ba a gwada Jamhuriyar Musulunci an ga ƙarfinta ba, da a ce ba a ga iya adadin ƙarfinta ba, da yanzu haka an yi ca an mata taron dangi. Amma da yake an jarraba ba a ji daɗi ba, an koma gefe ta ƙasa ana taɓa ta haƙuri. Shi yasa duk duniya ka tsaya wa kanka.
Sai Allah ya tsaya maka. To Ubangiji Allah ya sa a kai wannan ƙasar ƙasa, kuma ba ma fatan wannan yaƙin ya tsaya. Mun fitan a kawo mana ƙarshen ƙasar mamaya, saboda mu yanzu ba burin mu mu gana ci gaba da yaƙin ba, amma muna burin mu ga an kai mana ƙasar mamaya ƙasa, mu ga babu ita, saboda azzalumar ƙasa ce, ba ta da aiki in banda kashe ƙananan yara da kuma mata da kuma dai waɗanda ba su je ba su gani ba. Amma daga wannan karan, bi iznillahi, muna sa ran cewa ya riga ya ƙare. Idan ta yi za a yi mata ne. A yanzu haka gurare ne daban-daban inda missile ɗin ƙasar Jamhuriyar Musulunci yake faɗa ta kowane ɓangare, babu gate. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba.